Kar ka zauna ranar zaɓe ka ɗauka wannan mutanen a ran nan za su yi abin da ba shi da shi ne mutunci. Ba su da daraja kawai kaɗan. Babu daraja. Su abin da take ɗauka abin kunya su ba sa yi. Ku duba dai abubuwan da aka yi ranar zaɓen nan. Mutanen da aka kama, ga 'yan sanda sun kama su, an hau da su wajen 'yan wajen, an yi kaza, an yi kaza. Yau su ne 'yan takara a kan su ne 'yan takara. Ai kaga tun farko foundation din sun riga sun shuka abin da yake ba daidai. Sannan kuma ubangidan nasa ya yi abin da ya dace. Muna jin sa a social media yana wa'annan mutanen mutuncinmu daidai yake, wa'annan mutanen aikin iri ɗaya ne, wa'annan mutanen kakanninsu ɗaya ne, wa'annan mutanen wannan. Sai na tambaye wani da ke kusa da cewa wannan wai shi a gunsu taimakonsu yake ne ko ko yana sani so suke su faɗi? Amma dai su da kansu mun ji suna cewa so ake su faɗi, shi babban ya ci gaba da riƙe fanko na jam'iyya. Su ma ba sun zo sun rantse ba cewar abin da ya yi za su ci gaba? Ai sun je neman fatawa wajen malami. Malam, mun yi rantsuwa, ya rantsuwar take? Ya ce a tun da kuka rantse, ai tana na a matsayin rantsuwa. Ce to malam, na farko dai muna so ka taimaka mana. Taimakon me kuke so? Na farko ka goyi bayan mu. Mu goyi bayan? Eh. To amma kun ce irin wancan za ku yi kuma kun rantse. Suka ce, suka sake sabuwar rantsuwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba da gaske muke ba. Ba da gaske kuke ba? Ce to yanzu ya za a yi? Sai ku je ku gaya wa duniya cewar ba da gaske kuke ba. Sai suka ce a'a, su ba za su faɗa yanzu ba, sai yaushe? Sai mun ci zaɓe. Sai sun ci zaɓe za su zo su ce wannan abu ba da gaske suke ba. Ma'ana dai maganar babu daɗi, abubuwan da su ma suke tunanin za su mayar da martani domin su ji daɗin wannan magana da aka yi. Akwai tsari da aka yi na.